Wa ya yi abubuwa waɗanda shakka babu ko bayan ya gama gwamnan Sokoto za a dube su a ce ya karrama ɗaliban jihar Sokoto. Saboda mai girma gwamna da zuwa nan ko da yanzu ya isko outstanding bashi wanda aka da ɗaliban jihar Sokoto a makarantun ne daban-daban, wanda yake sun haura kuɗi sama da 3 biliyan. Mai girma gwamna ya yi clearing ɗinsu. Girma gwamna ba da ɗaya tsaya ba, ya ci gaba da biya ma ɗaliban jihar Sokoto kuɗin tallafi na karatu har bisa gare. Kuma ya yi abubuwa waɗanda shakka babu ko bayan ya gama gwamnan Sokoto za a dube su a ce ya karrama ɗaliban jihar Sokoto. Saboda mai girma gwamna da zuwa ne ko da yanzu ya isko outstanding bashi wanda aka ji ɗaliban jihar Sokoto a makarantun ne daban-daban, wanda yake sun haura kuɗi sama da 3 biliyan. Mai girma gwamna ya yi clearing ɗinsu. Girma gwamna ba da ɗaya tsaya ba, ya ci gaba da biya ma ɗaliban jihar Sokoto kuɗin tallafi na karatu har bisa gare. Yana biya wa Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wadda take da ɗalibi sama da kusan 6,800 da wani abu. Yana biya ma Sokoto State University, ita ma sama da ɗalibi 7,000 da wani abu. Yana biya ma Shehu Shagari University, wadda take da ɗalibi sama da 3,000 da wani abu. Yana biya ma affiliated ABU Zaria, affiliated Dan Fodiyo, wadda a cikin COE kuɗin registration, wadda take da ɗalibi ita ma sama da mutum 2,000. Yana biya ma Kalgo, yana biya ma Aliero, University of Aliero, yana biya ma ABU Zaria, yana biya ma Bayero University Kano, yana biya ma University of Maiduguri, yana biya ma ɗalibanmu waɗanda a Istiqama Kano, yana biya ma ɗalibanmu waɗanda a Baze University a Abuja, yana biya ma ɗalibanmu waɗanda an waje suna wasu karatu, wasu courses masu muhimmanci a jihar Sokoto. Kai, bari in gaya maka wani abu, ba wai zai ma magana 2003 ko 2004 ko 2005, 2005 stroke 2006, mai girma gwamna ya biya ma ɗalibi sama da 23,000 kuɗin registration. Sannan mai girma gwamna ya dukufa ga harka ta ilimi da bisa mataki na primary school, inda ya biya, inda ya ƙara ma'aikatan LGA daga albashi suna ga dubu wasu 7,000, 8,000, ya da shi 70,000 da wani abu, 80,000. Ko da muka zo a makarantun nan na secondary school, saboda lalacewa abin NABTEB aka yi, an manta da WAEC. Da girma gwamna ya maida NECO, ya maida WAEC, ya ce a ci gaba da abin da aka saba wanda aka gada a jihar Sokoto, shine WAEC. Har yanzu ɗaliban makarantar school suna WAEC, both indigene and non-indigene. Mai girma gwamna duk ya yi clearing. So ina mai shaida maka makarantun nan mu waɗanda a cikin jihar Sokoto su ma an kula da su game da kuɗin shiga na gudanar da suwa, accreditation da maintenance na hostel da ruwan sha da wuta da duk wasu abubuwa. Ba abin da mai girma gwamna bai ci gaba da yi ba, kuma ya ƙara lunkin ba lunkin. So bisa ga haka, mai girma gwamna ya yi rawar a taho a gani ƙwarai gefe ilimi. Yanzu za a ɗauki sama da mutum, za a iza yara scholarship waje, wasu sun dawo kuma za a iza wasu. Ba iya gaya maka ba, muna da ɗalibi a Northwest University sama da 200, muna da ɗalibi a Sesa University ɗin nan, ita ma muna da ɗalibi fiye da 200. So mai girma gwamna ya yi rawa a to a gani gehe ilimi. Tun da ka ce ci gaba, mu koma gehen capital project waɗanda aka yi cikin nan.
Mai girma gwamna ya kula da wasu wurare waɗanda mutanen wurin suna buƙatar taimako ko da yanzu. Diba irin abubuwan da mai girma gwamna ya yi a cikin Mabera, ya shimfiɗa hanyoyi, ya yi gudanar ruwa inda ruwa ke bi su wuce. Ka duba gani kasuwar Sahara wadda dole ba ka iya shiga ya an kai ruwa. Yau mai girma gwamna ya gyara ta, ya mayar da ita wani babban birni wanda in ba ƙwayato su ya yi mamaki. Kasuwar Sahara. Ka diba kasuwar Ramin Kura. Mafi yawan 'yan kasuwar Ramin Kura irin wannan lokacin damuna in za su sai sun sa kubutai saboda daɓelin da an wuri da kwatamin da an wuri da rashin hanya da damejin mangwaro da kankana, yau babu shi. Mai girma gwamna ya gyara kasuwar Ramin Kura, ya mayar da ita wata kasuwa ta musamman wadda ko ga maholki waɗanda an Ramin Kura ba su taɓa maholki kasuwar su za ta koma haka ba. Abin da ya fi burge ni da mai girma mulkin gwamna, gwamnati te ta talakawa ce, kuma ya hauta bisa ga goyon bayan talakawa, kuma yana gudanar da ita bisa ga goyon bayan talakawa, kuma yana sauraron talakawa, kuma yana kula da lamuransu na yau da kullum waɗanda ba su yi ƙarfi ne ba. Ka duba gani cikin birnin Sokoto da aka ƙawata ta, ka duba ka gani cikin rana ba wani Modori, in ka taso da Old Airport ka ce za kana nan da yanga kan wuri, sai ka yi tunanin tayarka, don wani rana ba dole sai ka ci birki ka tsaya har wata mota ta wuce sannan ka wuce saboda ramukan da a cikin rana ba. Yau mai girma gwamna waɗannan abubuwan duk ya kawar da su. Kaga alhamdulillahi, al'ummar jihar Sokoto suna jin daɗi da abin da mai girma gwamna ya yi a birnin Sokoto kuma da kewayen Sokoto da ƙauyukan Sokoto. In ka shiga ƙauyuka, an buɗe wasu hanyoyi na musamman waɗanda za su haɗa cibiyar kasuwanci. In ka lura ka gani yanzu, ka duba daga Durbawa abin da kai Karaba, girma gwamna ya buɗe aiki, ana nan an ci gaba da yi. Ka duba daga nan ne ga Bodinga, hanyar da ya hudawa da ta bi gabacin Bodinga ta haɗa ƙauyuka daban-daban waɗanda mutane wannan jiha za su ji daɗi su kawo kayansu waɗanda suka noma na shekara cikin cibiyar garin Bodinga, a ɗauko zuwa cikin birnin Sokoto a unwana talaka ya unwana. Gaskiya mai girma gwamna yana yin iyakan yinsa. Ofis ɗina alhamdulillah wuri da wanda yake ba a iya gane matsalar shi, saboda idan aka ce maka ɗalibi, ka zo ka zauna da ɗalibi, dole sai ka yi haƙuri, don mutum na wanda ko da yaushe shi son yake a yi mai abu 100%. Duk buƙatar da ya taho da ita, inda ɗalibi na abin da yake buƙata ka buge mai ita 100%. So dole ne ka yi taka tsantsan, ka kula da lamuransu, kuma ka ci gaba da ba su hankuri, ka ci gaba da lalashin su wanda kasan kana renon jariri, haka ɗalibi ke so. Kuna ga al'ummar jihar Sokoto shi ne muna ƙara kira gare su da cewa su ci gaba da goya gwamnatin mai girma gwamna baya bisa ga abin da suka saba, bisa don Ubangiji Allah mai girma gwamna zai yi iyakai ne ya daɗaɗa musu rayuwarsu, mutanen birni da ƙauye, kuma sun gani tafiyar da an yi, kuma ana nan ana yi, kuma ba a fasa ba, za a ci gaba.